نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya sake hada fuskokinmu a wannan rana mai albarka ta Juma'a. A yau insha Allah za mu shiga cikin kashi na biyu na abin da ya shafi makircin shaidan a gare mu. Mun ji a cikin hudubobi na sati 4, mun ji makircin shaidan wajen wargaza ma ‘ya'yan Adamu addini. Shaidan ya yi rantsuwa gaban Allah subhanahu wata'ala a kansa ya fitinci ‘yan Adam. Daga cikin fitinar da zai musu, zai lalata musu addini. Mun ji a karon farko ya karkatar da kashe 2 cikin 3 na musulman duniya, na mutanen duniya, ‘ya'yan Adamu alaihi salam, biliyon 7 da ‘yan ɗoriya da ke duniya, kashe 2 cikin 3 ba musulmai ba ne, ba sa sallah. Daga cikinsu akwai masu bautar ƙosai, akwai masu bautar mahaukata, akwai masu bautar shi kansa shaidan ɗin. Kun ga ta'adin da yake nan. Kashi 1 cikin 3 da suke musulmai nan ma ya far musu. A zamanin Banu Isra'ila ya kasa su kashi 71 musulman, amma kashi 1 ne suka zama Ahlus sunna masu bin annabin nasu. Kashi 71, kashi 70 daidai suka fandare ma annabin, musuluncin suke yi amma ba irin na annabin ba. Aka zo zamanin Nasara, nan ma ya far musu, ya kasa 'ya'yan Adamu musulmai kashi 72, ya kwashe kashi 71 ya karkatar da su akan addini. Gashi musulunci suke yi amma ba sa bin sunnan annabinsu. Aka zo zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nan ma ya far mana, ya kasa wannan al'umma ta musulunci kashi 73, ya kwakwashi kashi 72 ya karkatar da su, ya bar kashi 1 su ne kadai masu bin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma su kansu kashi ɗayan mun ji cewa ya far musu, ya dinga shiga tsakani, ya hana su samun haɗin kai. Don daga cikin makircinsa na biyu da za mu zo mu ji a yau shine ya hana mutane haɗa kai. To ya shiga cikin Ahlus sunna ya far musu, bai iya hana su yin sunna ba, amma za su yi sunnar amma ba haɗin kai. Mun jan da Ahlus sunna ƙungiyar Izala ƙarƙashin Najeriya, a ƙarƙashin Izala ga Najeriya suka raba masallatai, suka raba komi nasu. Sunna suke amma ba za su iya haɗuwa ba saboda sharrin shedan. Sai muka ji cewa waɗanda ya kasa far musu su ne mutanen Saudiya, albarkacin addu'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce ba zai iya kawo shirka a Saudiya ba.
Shirka ba ta samun gurin shiga a Saudiya, ko da sunan addini ko da sunan bautar gumaka. In dai shirka ce, ba ta da gurbi a Saudiya. Kuma rashin haɗin kai ba da gurbi a Saudiya. Albarkacin addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da haɗin kai. Sai ce sai dai zai samu su a taharish, wasu 'yan shiriri ta shiriri ta haka. Mutanen Saudiya ne za gansu sun daga takobi, wanda an san takobi shine ta alamar tutarsu, alamar jihadi. Amma takobin yanzu ba na jihadi ba ne, na meye? Na rawa ne. Ko shedan ya aike ko bai ba? Ya aiki, ai ba zai bar su ba, ai ba zai bar su ba. Saboda haka za a daga takobin, amma rawa ake yi, ana rawa, ana rangaji da takobin da ake jihadi. Tutar da ake daga a wajen jihadi ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yau sai ganta a filin bol ana yawo da ita, ana Saudiya wina, Saudiya wina, ko an kada ita ko an ci, tutar la ilaha illallah ne a gurin. Ya yi aiki ko bai ba? Saboda haka wannan shine abin da ya rage yake musu da 'yan bidiyoyi na raye-raye da 'yan wasu abubuwa. Amma dai sun yi sa'a, babu shirka, babu rabuwar kai, ba fada tsakanin malamai, ba ƙungiyoyi. Duk wannan su ba san wannan fitina ba, sai sun fita waje suke ganin rabe-raben musulmai, amma a tsakaninsu babu rabon kai, saboda Allah ya taimake su albarkacin addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan wa masu girma, Iblis ya yi ta'adi. A ranar lahira Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala zai gaya ma Annabi Adamu alaihi salam alwashin da Iblis nan ya yi a gaban Allah. Adam alaihi salam yana nan, yana nuna shi, yana cewa wannan da ka fifita ni a kaina, sai na kace-kace da zuri'ar shi. To a wannan ranar ne Allah zai ba mu Annabi Adamu labari, ya ce to Adamu, wannan shaidanin ya yi kace-kace da zuri'a taka ce, domin cikin 'ya'yanka duk inda mutum 1000 suke, ya halakar da mutum 999. Wa inna lillahi ne zarin. A duniya ko wanda ƙauna ta'adi babu shi. Duk cikin mutum 1000 ya halakar da 999. Adamu alaihissalam yana ji yana gani 'ya'yansa ɗaya ne a cikin 1000 zai shafi aljanna. Yana ji yana ganin 'ya'yansa 999 a duk cikin 1000 za ka yi su wuta. Allah mataimaki, Allah subhanahu, Allah maɗaukaki ya kuɓutar da mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya taimake mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi mana addu'a, ya iya ƙoƙarinsa ya nuna mana yadda za mu rabu da Iblis, ya nuna mana yadda za mu yi Iblis bai cin mana ba. Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka duba gani babu wani abin da za ka yi bai ce maka ka yi hattara da shi ba. Ka karanta wannan addu'a, karanta wannan addu'a, yana binka. Za a kwanta bacci, a'a, karanta wannan. Abinci naka ci, karanta wannan. Ban ɗaiki za ka shiga, a'a, karanta wannan. Tafiya za ka yi, karanta wannan. Babu wani abin da za ka motsa wanda wannan bawan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ga abin da za ka karanta don ka kuɓuta daga Iblis ba, babu shi. Allah saka mishi da alkhairi. To amma mu ne ba ma jin magana, mu ne ba ma yi. Addu'an da za ka yi da safi kafin ka fita gidanka, sai dai cikakka fita sai ka karanta wannan.
Har ka je ka dawo ba ibilishin da zai bi ka. Yace duk mutumin da zai fita gida, albarkacin kai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai turo maka mala'ika ya raka ka inda zaka tafi, amma sai ka yi inviting nashi, sai ka gayyace shi. Duk wanda ya fita gida zai samu shaidan yana tsaye, mala'ika yana tsaye. Idan ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, to shikenan. A cikin su biyun wa ka gayyata? Mala'ika. Zo mu tafi. Idan ka fita gida baka karanta wannan ba, wa ka gayyata? Shaidan. Shi na abokin rakiyar ka. Da ka ji mutum ya sha kuna ya dangara ashar, to ka san ba mala'ika ya gaito ba, ya gaito shaidan. In ka ji ya je buga wani mota ko mashin ya kance mai da rigima, to ba mala'ika ya gaito ba. Sai dan ba za mu ji magana ba, amma ba abin da ba a gaya mana ba. Yan uwa masu girma, duk da haka albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zamana cewa rabin 'yan aljanna wannan 'yan wannan al'umma ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabin 'yan aljanna duk daga wannan ne, duk daga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, Allah sa muna cikin su, Allah sa muna cikin su. Saboda haka mu 'yan gata ne, mu 'yan gata ne albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce muke mu. ‘Yan uwa masu girma, kashi na biyu na hudubar mu shine akan wani alwashi na Iblis ɗin. Mun dai ji yadda alwashi akan zai lalata mana addini, mun ji ko matakan da ya ɗauka, mun ji inda aka kai. To na biyu shine batun lalata dangantaka, ‘yan uwantaka, haɗin kai, ya ce ba za a same shi ba. Ga rantsuwarsa nan a cikin Suratul Isra'i aya ta 62 da ta 63. Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Sai Allah madaukake ce masa idhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Kun ji abin da za mu shiga kuma kenan, batun haɗin kai, batun ƴan uwantaka, batun zumunci. Nan ma ya ce zai shiga ya mana kaca-kaca, ba zai bari mu haɗa kai ba. Abu ƙanƙani sai ka mana saɓani, abu ƙanƙani sai ka mana saɓani. Abin da yake so kenan, iga an yi baran-baran. Ya fara wannan shiri nasa tun farkon zuwan Annabi Adam alaihissalam duniya, da ya fara haihuwa tun yara ba su wuce yara huɗu ba na 'ya'yan Adamu a duniya, ya haddasa fitina da yara biyu suka yi fada, ɗaya kashe ɗaya. Tun daga ne ya fara wannan fitina. To saboda haka yanzu haka mutane suke, ba ana maganar sai musulmai ba, yau duniya haka take ai. Yau ba abin da duniya take kashe kuɗi a kai irin security, yadda za a zauna lafiya. Wayannan sun farma wa'incan, wayannan sun kashe wa'incan, wayannan sun gama wancan hari. Bambancin ƙasa, bambancin ƙabilanci, wajen ƙwatan mulki, wajen bol, rigimar kasuwa, caca, surutu, hayaniya, duk sai ka jana kafsawa. Saboda abin da yake so kenan, abin da yake so kenan. Saboda haka yin uwa masu girma, shi kuma zumunci dole ne a yi zumunci.
Waɗanda suke ‘yan uwanka ba wai ganin dama ne ka yi zumunci da su ba, dole ne ka yi zumunci da ‘yan uwanka, musulmai suke ko ba musulmai ba, dole ne ku yi zumunci. Allah Maɗaukaki ya faɗi wannan a cikin suratul Ra'ad aya ta 21: wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Waɗanda suke sadar da zumuncin da Allah ya ce a sadar. Wani zumunci ne Allah ya ce a sadar? Zumunci ne ‘yan uwantaka. Kun fito ciki ɗaya, kun fito cikin dangi ɗaya, dukkanku ‘yan zumunci ne. Idan uba ya haifi ‘ya'ya, to kaga wani ‘ya'yan ‘yan zumunci ne. ‘Ya'yansu su ma in sun je sun haihu, mazansu da matansu su ma ‘yan zumunci ne. Su ma ‘ya'yan suka je suka haihu, mazansu da matansu ‘yan zumunci ne. Haka abin ke ƙara faɗaɗa. Sai ka samu mutum ɗaya shi ne tushe, amma a ƙarƙashin sako mutum 200. Ba ana samu ba? A ƙarƙashin sako mutum 200. To wannan mutum 200 fa dole su zumunci ba, dole su zumunci. Kowa za ka masu zumunci da gwargwadon matsayinsa. Wani a waya kawai za ka kira shi ka yi zumunci, wani takawa za ka gaje inda yake ka yi zumunci, wani shi ne zai zo inda kake ka yi zumunci. Ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, wajen zumunci ba bambancewa, ba bambancewa. Inda ya ɗan uwanka ne kun fito ciki ɗaya, to wajibi ne ku yi zumunci. To shedan ya ce ba zai bari mu yi ba. Da za ka samu mutum ya san kakanninsa guda shida ko bakwai, shi ne ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane. A Laraba sai su lissafa maka mutum 100, 200 ma, 200. Mai yanzu nawa muke lissafa? Muna lissafa 10. Nawa lafi lissafa yanzu? Amma da irin su Alaji yanzu da ka faɗi guda uku shi ginin ka ƙure. Mahaifina wani kaza, kakana wane, mahaifin kakana wane, kakan kakana, ƙarin an tsaya saboda sharin Iblis. Eh, sharin Iblis. Ko baka taɓa sanin wani daga cikinsu ba, ran da ta ɗauro kuka haɗu, to wannan ya ce maka shi ɗan uwanka ne ta guri kaza, da kakan kakan kakanka da kakan shi cikinsu ɗaya, to zumunci fa fara fa kenan, zumunci ya fara. Malamai suka ce amfanin zumunci shine ka iya sanin danginka ko ina. Mutum yana iya zuwa ya auri ɗan uwan ƴar uwarsa ta cikin zumunci, bai ma san ƴar uwarsa ba ce, saboda ba a yin zumuncin, ba a yin zumuncin. Ɗaya daga cikin dangi ya ɓalle ya tafi wata ƙasa, ya je ya zauna, ya hayayyafa, kai kuma kasuwanci ya kai ga ƙasar, ka gano ƴarsa ka aura, ashe ma dangin ga ne baka sani ba. Ko so da yawa sai ga mutane suna kamanni, wai kai ko ɗan uwan ne, ko ɗan uwan ne, da an bi dogon tarihi ƙarshen da ɗan uwan nasa ne. Allah ba mu iko. ‘Yan uwa masu girma, Allah maɗaukaki yana cewa wallazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Kun ga din da aka maganan zumunci, wanda baya yi sai a maka maganan wuta. Rashin zumunci yana kai mutum wuta. Don ku san cewa zumunci yana da girma, kuma ku san duk abin da Iblis ya lissafa ya ce zan sa su kaza, Zan sa su kaza, sai na sa su kaza. Duk abin ka bi su a ɗaya bayan ɗaya, za ga suna kai mutum wuta. Tunda shi daman aljanna ce ba son a shiga, baya son ‘ya'yan Adamu kowa ma ya shiga aljanna, ke burinsa kenan. Saboda haka duk abin da zai kai mu aljanna sai ya yi ƙoƙarin ya zo ya kawo fitina. Allah maɗaukaki yana cewa waɗanda suke warware alƙawura da suka ƙulla shi, bayan sun ƙulla alƙawari da Allah subhanahu wata'ala suka warware, suna yanke zumunci, suna haddasa ɓarna a bayan ƙasa. Wato yanke zumunci ɓarna ne a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce to wannan Allah ya la'ance su, wanda suke yanke zumunci da gangan, to suna haddasa ɓarna a bayan ƙasa, wayannan Allah ya la'ance su kuma suna da mummunan makoma. A cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nan ma Allah ya magana akan masu ɓata zumunci, ya ce ba kwa ganin idan kuka juya ma juna baya, kuka je kuna aikata ɓarna a bayan ƙasa, kuka ɓata zumuncin da ke tsakaninku, kuka yanke, ya ce ba ku san wanda suka yi haka Allah yana la'antar su ba, Allah yana toshe musu basira, Allah yana toshe musu gani. Ba ku san haka ba? Ba ku san cewa wanda suka yanke zumunci, suka yi watsi da ‘yan uwansu, suka shiga harkokinsa na duniya, ba ku san cewa Allah na toshe musu basira ba? Ba ku san cewa Allah na makantar da su daga abin da ya kamata su gani ba? ‘Yan uwa masu girma, harkar zumunci harka ce mai girma, saboda haka dole ne mu yi ƙoƙarin mu yi zumunci. Abu Huraira, Allah maɗaukaki yadda da shi, yana cewa lokacin da Allah ya gama halitta, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya gama halitta ya ba ma komai nasa mukami ɗin, sai zumunci ya zo ya makale kafan al'arshi, ya ce Ubangiji, ni ban samu nawa ba, ka ba da appointment, ka ba da matsayi, ka ba da mukami, ni ban samu nawa ba. Allah ce ai naka na musamman ne. Ya ce naka shine tsayawa a bakin gadan siraɗi, da zumunci da amana suna tsayawa a jikin gadon siraɗi, ɗaya daga dama, ɗaya daga hagu. Kamar a ce a samu 'yan sanda guda biyu su tsaya bakin ƙofan gida, ɗaya daga nan, ɗaya daga nan. Duk wanda zai shiga gida sai sun mata tambayoyi. Na farko ya masa tambaya, an ya gama ba da ansa, na biyu matamban ya gama ba da ansa, sannan sai a ce masa ya shiga. Ɗan uwa, wannan shine misalin aikin da zumunci za su yi da amana. Duk mutumin da bai yi zumunci ba, idan ya zo gadon siraɗi, zumunci zai tambaye shi: ka yi zumunci a rayuwanka? Ka san ‘yan uwanka? Ka yi zumunci da su? Idan aka bincika aka samu eh, to shi kenan, eh, sai ka wuce. Idan aka bincika ka san ‘yan uwanka, ka yi zumunci da su? A'a, ni rayuwata daga ni sai matata, mun tare a birni, shikenan. A sai katon kare ka sa a kofin gidan, ka sai waya ka ɗora katanga, shikenan, ka sallami kowa. Yayanka bai sai zo gidanka ba, tun da yanzu ka girma, ka zama babban mutum. Iyayenka ma ba za su zo ba, kuma kai ba za ka je ba, ba za ka zo ba, kai ba za ka je ba. In sun zo ranka ya ɓaci, in sun zo ‘ya'yanka su ɗauka kwaɗayi ya kawo su, kana jin kunya maka ce ma ‘ya'yanka da matanka wannan faɗan uwana ne, ba za ka iya faɗa ba. Kana ce a shi kana da ‘yan uwa talakawa ko? To wannan masifa ne, wanda baya zumunci Yana cikin masifa. To na biyu shine amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba mai takawa ya tafi aljanna ko da ya haye duk wata jarraba da za a masa, an dai akwai haƙƙin wani a tare da shi, to sai ya biya kafin ya wuce, sai ya biya. An ba mutum certificate nashi, an ba shi pass na tafiya aljanna a wajen al'arshi inda ake awo. Mutum ya ɗauka kawai shi kenan harka ta ƙare, sai mutum ya je gadan siraɗi, to sai wannan kuma za a masa wannan bincike na musamman. In ce dai ba kobin kowa a jikinka ko idan an samu a duniya ka cuci wani kobo ɗaya, kobo ɗaya, to ba za ka wuce ba sai ka biya wannan kobin. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi ƙoƙari ku warware matsalar da ke tsakaninku. Turan da za ku je a titsiye ku babu naira babu kadara, ba naira ba kadara. Aka ce ya ma'aikin Allah, to mai cinikin wannan ranar? Sai lada da zunubi wannan, lada da zunubi. Ba kuɗi, duk kuɗin da mutum yake da shi ko ya fi kowa kuɗi a duniya, ai a nan zai bar su, ba zai tafi da su ba. To saboda haka ba nashi ba ne, na magada ne. Saboda haka yan uwan mu yi hankali, a ka cuci wannan, ka cuci wannan, ka cuci wannan, kana ganin ka sha, wallahi rashin dabara ne. Ka haƙura da arzikin da Allah ya rubuta ma komin kankantansa, ka yi haƙuri a cikin talauci, wannan shine abin da zai taimake ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kanat lahu mazlamatun fi irdihi, duk wanda yake yana da wani zalunci da ya zalunci dan uwansa a cikin mutuncinsa ko a cikin dukiyarsa, ya ce wallahi ya warware tun daga nan. Sannan ya ce akwai maganan tatse mutum, idan mutum jikinsa akwai haramun, to shi ma za a tatse shi, sai an tatse mutum namansa babu haramun a ciki, duk na halal ne, sannan ya wuce. To shedan ya san da wannan, ce to ga inda za a kama su ai, sai nuna ba komai, ka cuci wannan, ka cuci wancan, ba komai, in ka yi sigibari shikenan, in ka je ka yi dawafi shikenan. Sannan sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa wato shi zumunci yana ɗamfare da jikin al'arshi. Allah ya masa alƙawari ya ce wanda ya yi ka to zai tafi aljanna, wanda bai yi ka ba ba zai tafi aljanna ba. Saboda haka yan uwa, yin zumuncin nan wajibi ne, a yi ƙoƙarin a yi zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadithi, wanda ya sadar da zumunci, ya zumunci da ‘yan uwansa, to Allah zai sadar da shi da rahmarsa. Allah zai sadar da shi da rahmarsa. Sannan sai wani mutum ya zo a wani hadithi na Abu Huraira, manzon Allah sama yana cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya tabbatar da yana zumunci. Kun ga wannan hadisi yana da ban tsoro. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya tabbatar da yana zumunci.
Ya tabbatar da yana zumunci. Da kun ga wani ba ƙaramin aiki ba ne. Harkar zumunci wajibi ne kowa ya san yana zumunci. Akwai wanda za ka yi zumunci da shi a waya, akwai wanda za ka yi zumunci da shi a sawu, amma da a yi zumunci, a yi zumunci. Abinda musulunci ke so shine duk wanda suke dangantaka su dinka haɗuwa suna warware matsalarsu a junansu. Zai kare mutuncin wannan zumuncin, wannan dangin zai kare mazansu da matansu. Wani yana rashin lafiya, ana da bukatan gudunmawa, su bayar a tsakaninsu. Wani zai aurar da ya ko ɗa, su haɗa kuɗi su ba da zumunci abin a tsakaninsu. Har yanzu akwai dangin da suke da wannan. Idan za a aurar da ya, to babba a cikin dangin shine zai kasafin abin da kowa zai kawo. Kai za ka sayo katifa, wane da wane da wane ko ne za ku yi gado, ko wance ke za ki so lera ɗaki, wance ke za ki so kayan kicin. Haka za su raba tsakaninsu. Sai ga asirinsu a cikin rufin asiri sun yi abinsu sun ƙare. To musulunci haka yake so, mataki-mataki don rufa makai asiri, ba sai an fito waje an ji ana tona makai asiri ba. Akwai zumunci na gida, akwai zumunci na dangi, akwai zumunci na unguwa, akwai zumunci na gari, akwai zumunci na gari. Duk wasu mai tanadi wannan. Yanzu a cikin nan wa zai ji daɗin yanzu wani miƙe a bakin ƙofar nan ya faɗi sunan garinku, ya faɗi sunan unguwarku, ka ji ma makwacin gidanku ne ya miƙe yana bara? Za ka ji daɗi? Eh? Ba za ka ji daɗi ba. Ina ‘yan uwansa, ina kai makwacin nasu, ya aka yi baku warware matsalar shi ba har sai da zo masallaci ya miƙe a gaban mutane? A gurin musulunci wannan kamar ya tona muku asiri ne, kamar ya tona muku asiri. Amma mutane ba sa zumunci, shi sa asirin kullum gashi nan a buɗe. Wannan je masallaci ya bara, wannan je gidan wancan ya roƙa, wannan je gidan wancan, haka gaba ɗaya abin ya lalace mana. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito na hadisi inda wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya ma'aikin Allah, ina da ƴan uwa, ni ina musu zumunci su ba sa mun, sai nake jin kamar in daina. Ni ina musu zumunci su ba sa mun, sai in ji kamar in daina. Kun sana samun irin wannan ko? Galibi wanda yake bayi da abin duniya ya fi fuskantar wannan matsalar. Duk wanda ya je gidansa na ɗan uwansa yana da wadata, sai fara tunanin roƙo ya tafi, ya tafi kwaɗayi, ba zai dubi abin a matsayin zumunci ya kawo shi ba. Ana samun wannan matsala da yawa. An dai ɗan uwanka ne, to kar ka fara tunanin kwaɗayi ya kawo shi, ka fara kawo zumunci ya kawo shi. An ba kana son ka bar shi ɗan ya aiki kuma ya samu nasara ba, ka ɗauka zumunci ya kawo shi, ba kwaɗayi ba. Amma da kwaɗayin ko wani abu ya kamata a san ka kaure shi, sa shi daga ƙarshe, ba wai shi za ka fara kawo ba, ka fara kawo zumunci, shi ya kawo shi. Kuma kai ma ka dinga zuwa kana zumunci. Babu zumunci mai daraja irin na sama ya kai ma na ƙasa ziyara, ya fi daraja. Kai ne babba ko kai ne mawadaci a cikin danginku, eh? Ka ɗauki motarka ka je ƙauye, ka bi gidajen uwan ka yi zumunci, kai ka je ka gaishe su, kuma kai ne ka ɗan yi 'yar ajiya. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Ka yi wannan ka ga abin da Allah zai maka.
Shine Anas dan Malik ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da yake son Allah ya yalwata masa arzikinsa, ya sanya masa rufin asiri a rayuwarsa da bayan rayuwarsa, ya ce to ya ringa zumunci ya gani, ka ringa zumunci ka gani yanda Allah zai rufa maka asiri, za ga harkokinka suna tafiya, arzikinka yana ƙaruwa, kuma za ka ji albarka a cikin gidanka, ‘yan uwanka ta ko'ina suna sa maka albarka, kuma har ka tafi ‘ya'yanka ba za su tagayyara ba. Duk ɗan wanda ya raya zumunci ba zai tagayyara ba. In ka ji mutum ya tagayyara ko ‘ya'yan sun tagayyara, bai yi zumunci ba. In ya yi zumunci Allah ba zai bari su tagayyara ba. Sai an samu cikin dangi wanda za su riƙe wannan amana ɗin. Saboda haka wannan mutum da ya ce zai daina, manzo Allah ce masa kakka daina, domin su ‘yan wanka kaman kana ba su toka ne suna ci, toka mai zafi na murhu. Yanzu muke tsammani yanzu ka ɗebo toka ta murhu mai wuta kana ɗura mutane a bakinsu, ba suna shan wuta ba kenan? To manzo Allah kai ba da misali, ya ce ‘yan uwanka su wuta suke ci tunda suka ƙi yin zumunci, kai kuma tunda kana zumunci to kai naka baka da matsala. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙarin mu zumunci. Shi yasa shedan ya ɗauki zumunci daga cikin abin da zai lalata shi a tafiyar mu, don ya san sirrin da ke cikin zumunci, ya san matsayin umarnin Allah a ciki, ya san kuma irin alkhairin da za a samu idan ana zumunci. Allah madaukake ba mu ikon yin zumunci.